Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Bahijja na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hadib nake karanto muku. Washe gari da misalin ƙarfe 10 daidai, Bilal ne tsaye gaban miro yana taje yalwatacciyar sumarsa wadda ta sha gyara sai kyalli take yi. Post ɗin Bahijja ya gani akan miro, ya ɗauka ya buɗe. Babban wayar ta ya duba, ya ga miss call da yawa. Amma wanda ya fi ɗaukan hankalinsa shine wanda ya ga an sa Honorable Ƙato. Sai da ya yi dariya sosai sannan ya zauna bisa stool. Ya danna kiran sai da ta kusa tsinkewa sannan aka ɗauka. Cikin alamun bacci ya ji an ce, "Gaɓo, wa ya baka izinin yi mata kira da yawa?" Duk da sunan da ya kira shi da shi ya yi mishi zafi, amma sai ya danne ya saki dariya mai sauti ya ce, "Barka da tashi, Honorable Ƙato." Tashi zaune Mujahid ya yi idanuwa waje. Wahalalle mai son maso wani, Bilal ya kuma ambata. Cikin mugun fushi Mujahid ya furta, "Kai wawa gaɓo mara aji, wallahi ka ji na faɗa maka, ka kiyaye haɗuwar mu da kai. Banza kawai." Bai jira amsar Bilal ba ya datse kiran yana huci. Shi ma Bilal hucin yake yi tamkar Mujahid na gabansa. Haɗuwar mu ba zai maka kyau ba. Lalle, to wallahi mu zuba mu gani, ya furta cikin jan tsaki. Honorable Ƙato shine sunan da Mujahid ya ta nanatawa a ransa. Lalle yarinyar nan ta gama raina ni, ya ambata a ransa cikin dafe goshi. Zuwa can ya ture bargon da yake ciki ya faɗa ban ɗaki. Jikinsa na rawa. Da sallama ya shigo ɓangaren Umma, Abu da Umma ya samu a dining suna yin break. Ya rusuna gaida, suka amsa cikin kulawa. Ya ja kujera ya zauna, Umma ta haɗa mishi abin da ya fi so. Ya karya da shi ta tura mishi. Cikin murmushi ya ce, "Na gode Umma, Allah ya ja mana da ranki." Abu ya amsa da amin. Ita kan Umma murmushi ta yi. Har ya gama karyawa bai ji motsin Bahijja ba, sai ya yi tunanin kila ta koma bacci ne. Ya musu sallama ya fito zuwa ɓangaren Momi. Baita tana kwance a two-seater ta yi rigingine tana amsa waya da wayan Momi. Ya shigo falon cikin sallama. Bata jiyo shi ba saboda hankalinta ya tafi akan wayar da take amsawa. Kamshin turaren sa da ta shaka ya sa ta yi zaune tana cewa, "Okay Hubby, sai ka zo anjima." "Ba inda za ni, ina jiran ka." Daga haka ta sauke wayar tana kallon sa cike da tsoro, domin tunda ya mare ta jiya ta soma jin shakkar sa. Murmushi ya san da ya hango tsoron sa a idanuwanta. Ya sunkuyo ya damƙe hannunta ya matsa da ƙarfi. Za ta fasa ihu ya saurin toshe mata baki da hannunsa. Ya matso da fuskar ta ya ce, "Waye ƙato?" Shiru ta yi tana kyakkyafta idanu rashin gaskiya. Ganin ta ƙi magana ya ƙara sunkuyawa sosai. Ba zato ta ji ya sakar mata cizo a kunne, ta zabura ya maida ta ta zauna. Tuni idanuwanta suka kawo ruwa. "Za ki faɗa min ko sai na karya miki wannan sillan hannun naki?" Kallon hannunta sai ta kau da kai gefe. Kwalla ce ta soma taruwa a idanuwanta. Ya sake matse hannun har da wani ja sosai. Ta ji azaba ta mannawa hannun nasa cizo, ba shiri ya sake ta. Ta miƙe za ta gudu, ya saurin kamo kafaɗanta. A daidai sanda Momi ta fito daga bedroom ɗinta. Cikin zara idanu ta daka mishi tsawa, "Sake ta, sarkin mugunta babban kabo kawai." Ya sake ta cike da sosa kai. Ya ce, "Momi, unguwa za ta raka ni shine wai za ta gudu ba za ta je ba." "I, ba inda za ta je. Na haka kama gaban ka kai tafiyar ka, ka ji ko?" Shiru ya yi kansa a sunkuye, maimakon ya fice sai ya zauna. "Zo in tsefe miki kan nan, zuwa anjima ku je a wanke muku." Momi ta ce da Bahijja cikin saukewa Mujahid kallon tare da harara. To, ta amsa tare da zame mayafinta. Ta ɗora kanta a kan cinyar Momi ta kwanta. Har Momi ta gama mata sifar ta jibge mata, yana nan zaune yana aikin latsa wayarsa. Momi ta miƙe tana cewa, "An yi sallah sai in kai ku. Ni ma daga nan a wanke min nawa. Na ji ya so mai min ƙaiƙayi." Cikin dariya Bai ta ce, "Momi, furfurar tsufa ce fa take miki ƙaiƙayi." "To ya zan yi, tsufa lokacinsa ne ai," ta furta cikin murmushi tare da nufar kicin. Ta ma bai ta tashi ce tana kallon Mujahid ta gefen ido, ganin hankalinsa baya wurinta, ta yi saurin ficewa. Yana hankalce da ita tana fita ya sake murmushin gefen baki.
Ya miƙe ya rufa mata baya. Kusan a tare suka shiga ɓangaren Umma. Dan Bahijja tana zama gefen Umma wacce ke duba wani littafi na addu'o'i Mujahid ya shigo. Umma ta ɗauko tana duban shi tare da amsa sallamar da ya, sai kuma kunya ta kama shi. Saboda bai tsammaci samun Umma a falon ba. Ya dan sosa kai yana duban Bahijja ta gefen ido ya ce, "Umma, dama aron Bahijja zaki bani, za ta raka ni gidan Adda Asma'u." Murmushin manya Umma ta yi dan muryarsa ta tona yanayin tsoro a zancen nasa. Cewa ta yaba Mujahid, kai da kanwarka sai ka tambaye dan za ku fita. Yana motsa yatsunsa ya furta, "Umma, ai gara ki sani ya fi kariya." To hakan yayi, ga ta na Allah ya dawo da ku lafiya. Bahijja ce ta nare nare da ido kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi Umma, bacci nake ji." Ya tafi shi kaɗai ko ya samu Sister Sumayya sai su tafi. Cikin sigar rarrashi Umma ta ce, "Ya haƙuri ki raka shi. In kin je can sai ki yi baccin, kin ga Sumayya ita ma baccin take yi, kuma bai kamata a tashe ta ba saboda ingantuwar lafiyarta." Ganin Umma na rarrashin ta yasa ta miƙe ta shige ɗakin ta. Murmushin gefen baki Mujahid ya saki yana sanya wa Umma albarka a cikin ransa. Suna tafiya tana yin ƙunƙuni ya banza da ita, duk da ransa ya ɓaci domin a rayuwarsa ya tsani a riƙa masa maganar da baya fahimta. Wurin wani salon ya gyara fakin ɗinsa ya dube ta cikin sakin fuska ya ce, "Shiga ki fito, ina jiran ki, saboda kada mu wuce lokacin da za ku fita da Momi. In koma a sake balbale ni da faɗa." Juya kai gefe ta ba tare ta kula shi ba. Ya buɗe wallet da zaro 5,000 ce, "Gashi nan, yayi miki ko?" Ƙeyar ta zuba a idanu. Tsawon minti 2 suna haka, zuwa can dabara ta faɗo masa ya matso kusa da ita sosai. Ya kai hannu ya ja ɗaurin ɗan kwalin. Ya warware ta juyo a fusace ya kashe mata ido ɗaya tare da kai hannu saman kafaɗarta. Yana cewa, "Ya kamata ki karɓa ki tafi." Tura shi ta yi a hanzarce cikin masifa ta soma magana, "Wallahi Mujahid, na gaji da abin da kake min. Haba dan Allah, a ce tunda na kake yi min irin wannan wulakancin, to Allah ni kan na gaji." Ya kafe ta da idanuwa yana shafa sajensa cike da annashuwa domin dama masifar ta yake muradin gani. Ganin ko a jikinsa sai haushi ya kuma a kama ta. "Kuma na ga ke taurin kai ne da ke, ba isa a gaya miki abu ki ta lumana ba." Kallon ta ya ce, "Kin san Allah idan baki je an wanke miki kan nan ba, sai dai mu kai magarba a nan, na rantse." Jin hakan yasa ta jiyo ta zari 1,000 a cikin kuɗin da ya ajiye mata, ta fice tana cewa, "Jarababbe kawai." Kai ya gaɗa cike da shafar sajensa ya ce, "A kanki ba? A kanki kawai nake hakan." Kimanin awa ɗaya aka gama mata ta fito tana wani cin magani. Sun ɗauki hanya ya dube ta cike da tsokana ya ce, "Buɗe min gyaran kan in gani ko ya yi miki kyau." Harara ta sauke masa ta ce, "To mijina." Ya saki murmushi mai sauti tare da kai wasu yaron duka. "Insha Allahu na kusa zama mijinki." A kaikaice ta kalle shi ta taɓa baki, Za mu ga ikon Allah," ta ambata hakan a cikin ranta. Haka ita yawo da ita tana yi mishi korafin ita ta gaji ya maida ta gida. Bacci take ji. Ya banza da ita sai da aka yi sallah azahar sannan ya nufi gidan Adda Asma'u. Zuwa lokacin bai da ta cika fam da haushinsa dan sai cin tsaki take yi a ɓoye domin ba zai fita fili ba ya ɗauki mataki ya barta da ciwon kumatu ko na kafaɗa. Yes, magana kike yi? Wataƙila ka soma jiyo zancen wasu ne dai. Akwai zance a bakinki amma kina tsoron furtawa Mujahid ya ɗau mataki ko? Kana da matsala Mujahid, matarka ta shiga uku da fitinarka. Dariya sanya sosai ta kuma haɗa rai. Duk jan maganar da ke yi da ita ta ki kula shi har suka iso gidan. Suna shiga falon yaran gidan suka ci kwikwiye ta cike da ihun murna ganinta. Mujahid tsaye riƙe da kugu yana kallon yadda take ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya tana ɗagawa sama tare da manna musu kiss. Bayan ta sauke duk wanda ta ɗaga har ta zo kan ƙaramin su mai suna Muhammad. Ta ɗaga shi da ƙyar saboda ya fi su ƙiba. Ta dire shi tana nishi cikin cewa, "Kai dai an yi ƙatoto irin su o'o." Ta kai ƙarshen magana tana kallon Mujahid da yake murmushi yana mai jin da ma yaran su ne take musu haka. Yaran suka sa dariya suna kallon uncle ɗin nasu. Madariya ita ce mai wayan cikin ta ce, "Haka Ummi ke ce masa ƙato sai gayya." Wai ta sa dariya har ta riƙe ciki. Still idanuwanta na kan Mujahid ta ce, "Ai kam ya ci ƙato sai gayya. Wannan irin gado da yayi haka abun sai addu'a."
Yaran suka kuma ƙara volume ɗin dariyarsu. Adda Asma'u ce ta fito daga ɗakin mai gidanta tana musu maraba. Su kuma suka gaishe ta cike da girmamawa. Ta yi musu jagora zuwa dining. Bahijja ta ce ita sallah za ta fara yi. Abida sarkin ibada, tafi ki yi, Adda Asma'u ta ambata tana dariya. Ta wuce da sauri saboda kada Mujahid ya tsaida ta inda ba za ta iya yi mishi fitsara ba. Murmushi ya tare da raka bayanta da ido har ta ɓace wa ganinsa, sannan ya tallafe kumatuwansa ya zuba wa Adda Asma'u ido wacce ke zuba mishi abinci. Ko da Bahijja ta yi da sallah, gado ta hau, bata jima ba bacci ya ɗauke ta. Adda Asma'u ce ta turo Badariya ta kira ta dawo ta sanar mata ta yi bacci. Mujahid cike da damuwa sanar da Adda Asma'u bai yi nasarar samun soyayyar Bahijja ba har yanzu, kuma shi ba zai iya haƙura da ita ba. Ganin yadda ya shiga damuwa sai ita ma ranta ya dagula, amma ta ɓoye cike da bashi ƙwarin gwiwa. Ta so mai yi mishi nasiha da ya haƙuri. In rabansa ce ita ɗin zai aure ta, in kuma ba rabansa ba ce to ya dangana, haka Allah ya so. Dama ba komai mutum yake samu a rayuwa ba. Rayuwa sai da ƙalubale domin tana neman mai imani ne. Shiru yana jin ta, bai ce komai ba har ta sa aya. Dafe goshinsa ya cike da tunanin irin halin da zai shiga in ya rasa Bahijja. Adda Asma'u ta ci gaba da bashi baki cikin kalamai masu kore damuwa. Sai bayan la'asar Bahijja ta tashi ta gabatar da sallar la'asar, ba kowa a falon sanda ta fito. Dining ta nufa ta zauna ta zuba farar shinkafa da vegetable soup. Tana tsaka da cin abinci Adda Asma'u ta iso wurin, ta ja kujera ta zauna ta dube ta cikin wasa ta ce, "Ka sa sarkin bacci, an tashi?" Murmushi ta tare da cewa, "Kai Adda, ni din ce kasa? Yi mana, an ba kasa ba zai zo sada zumunta kawai ya hau bacci." Adda, baki san yawon da yaya Mujahid ya sha da ni ba ne yau. Kuma gashi na fito ina jin bacci, shi yasa na gaji sosai. Dan ban samu na yi baccin ba, kuma wallahi in dai ban yi ba ciwon kai nake yi. A lalle kun sha yawo kam, dole ku kwaso gajiya. Ai Adda, ban san kalar son yawon yaya Mujahid ba, dan baya gajiya da zaga gari. Buroda kenan, san baya girma a gabanki, haka baya gajiya da zancenki. Dakatawa da cin abincin bai ta tana kallon Adda Asma'u. Ta saka mata murmushi ta miƙe ta bar wurin ba tare da ta kuma magana ba. Wato Jahid ya sanar da Adda kenan yana so na. Allah ba mai canja min abin da ke raina, ko da kuwa Umma ce, domin an ce kyan alkawari cikawa. To ba zan yi wa yaya Bilal butulci ba, ta furta cikin ranta. Abincin ta ji ya fita daga ranta, ta tura plate ɗin tare da barin wurin. Sai bayan magariba Mujahid ya dawo ya ɗauke ta suka wuce, kuma ya yi hakan ne don ganin ba ta haɗu da Bilal ba, saboda jiyo wayar da ta yi a falon Umma na cewa yana hanya. Shi yasa ya yi hakan saboda kada su haɗu. Har ƙofar falon siyar kota ya miƙo mata ledar ‘ya'yan itatuwan ya ce, "Gashi nan, ki sha su ƙara miki lafiya." Fusgar ledar ta shige falo tana faɗin, "Kai dai Allah ya yi maka, ya kawo maka sauƙi, ya kawo shiriya a lamuranka." Amin ya ambata a cikin jan siririyar dariya, daga nan ya wuce ɓangaren Momi domin kai mata nata. A daren suna kallo a falon Momi, Sumayya ta miƙo wa Bahijja purse ɗinta da wayoyi. Dafe goshi ta yi cikin furta, "Kash, wallahi na manta mun yi da Saraki zai zo kawo min. Aiko ya zo bayan la'asar, ya yi ta jiran dawowar ki har yamma. Sannan ya bani ya wuce, amma ya jawo shi sosai. Dan ma ban faɗa mashi da ya Mujahid kuka fita ba. Da ƙila sai ya saka mun kuka. Wayyo Allah Saraki masoyina, bari in kira shi in bashi haƙuri. Da ya fi kam, dan na san har yanzu bai huce ba. Yanzu zai wuce, bari dai ki gani in shiga ɗaki dan bana son sa ido." Taɓe baki Sumayya ta yi tare da furta, "Ke dai kika sani." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.